لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'a na nan cikin garin Kabala. Duk da na ji daɗi mai gabatarwa da ya ce ban taɓa halartar majalisin tafsiri ba ne, amma dai wannan masallacin ba bako ba ne a gare ni. Ina ga ba zo so ɗaya ba, ba ma so biyu ba. Zuwa na kusa da ƙarshe da muka yi, na ga mun zo nan da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi muhadara. Zuwa ta ƙarshe kuma mun zo tare da Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, shi ma mun zo masallacin nan da shi ya yi muhadara. Ba zan manta wannan ba, wasu shekaru baya ƙwarai da gaske, lallai na tuna wannan lokacin. To saboda haka ina muku fata alkhairi, kuma ina ba da uzuri na zo a makare kuma zan bari da wuri saboda yanayin da na samu kaina a ciki. Yanzu haka yana ga ina da miss call sun fi 30 a wayana na wasu da suke ta kira akan bana so in rasa wannan, yasa dole na taho nan. A da farko ina muku farin ciki, yan uwa waɗanda Allah ya zaɓe su wurin ɗawainiya da waɗannan marayu ɗin, domin ɗawainiya da maraya sai zaɓin Allah. Al'amari ne wanda yake da nauyi, yake da wahala, yake da gajiyarwa ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah ya sa ladansa kuma yake da yawa. Sai dai duk wanda ya ga kansa a cikin hidiman marayu, to ya sani Allah yana nufinsa da rahama. Saboda annabin sallallahu alaihi wasallam haka ya tashi maraya ta ɓangaren uwa, ta ɓangaren uba, duka biyu ɗin. Don wannan ya nuna maka na farko cewa maraici ba aibi ba ne, domin inda maraici aibi ne da manzon rahama bai zo ta hanyar maraici ba. Wannan shine darasi na farko. Saboda haka gare ku, ku iyaye, a wannan gaba kuna da abun ɗauka na wa'azi mai yawan gaske. Kada a rinka sa ma yaro ash-shu'uru bin naqs, yaro ya rinka jin ai yanzu kai ka san baka da uba, baka da gata a garin nan, to Allah ne gatan shi. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Duk wanda Allah ya zama gatan shi kuwa, duk duniya in sun taru bayan da suka iya da shi. Don haka na farko iyaye kusan da wannan maraya, kada a sa mishi jin mutuwar zuciya, kada a rinka sa masa yana da bambanci da wani, bai da bambanci da kowa. Annan sallallahu alaihi wasallam da ya taso a maraici sai da ya buwayi duk duniya gaba ɗaya, sai da Allah ta'ala ya sa sharaɗin in ma ba a bi shi ba, ba za a shirya ba. Wa in tuti'uhu tahtadu, har sai kun masa biyayya sannan za ku shirya. Marayu da yawa sun zama wani abu a rayuwa, tun daga manyan malamanmu. Imamu Shafi'i a maraici ya taso, maraici ya taso, bai da uwa bai da uba, amma duk duniya gashi har mazhaba gare shi. Imam Ahmad bin Hanbal haka ya taso bai da mahaifi. Afwan, Imamu Shafi'i ne mahaifinsa ya rasu. Duka iyayen Imamu Shafi'i, Imam Ahmad kuma mahaifinsa. Ya ce Imamu Shafi'i yake cewa kuɗin makarantar da mahaifiyana za ta iya biya mu in yi karatu ba ta da shi, abinci gagaranmu yake yi. Malamin da ke koyar da ni har sai da ya fahimci haka ya tausaya mun, ya ce daga yanzu kai kyauta za a rinka koyar da kai. Ya ce ba a ɗau wani lokaci ba sai gashi in ya tashi a kujera ni yake cewa in zauna in koyar da mutane. Ashe talauci ba ci baya ba ne, talauci ba ci baya ba ne. Imamul Bukhari maraya ne, a maraici ya tashi, amma sai da ya karatu a gaban malamai sun fi 1000. Ga littafin shi na shine asahhul kitab ala wajhil ard ba'da kitabillahi ta'ala. In ka ɗauki Alƙur'ani, littafin sa shi fi kowanne. To ashe maraici ba illa ba ne, maraici ba aibi ba ne. Kar a kashe ma yaro zuciya, kuma ke ma kar ki samu mutuwar zuciya. Idan mutum yana da Allah, yana da dukkan gata. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata iyaye su sani. Sannan daga cikin haƙoƙinku kula da su, musamman a kwanakin nan da za mu shiga na sallah. Ɓata gari suna da yawa a cikin mutane, da abin da ya shafi lalata tarbiyyansu. Ba su tarbiyya da ba su ingantacciyar aƙida ta addini shine abin da ya fi komai muhimmanci a rayuwansu. A ba su karatu, a kula da tarbiyyansu. Arzikinsu a wurin Allah yake. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya.
Don haka wannan ta ɓangaren iyaye kenan, a jajirce kuma a yi da gaske. Sannan duk abin da za a yi, in za ki rasa komai a rayuwanki don ɗanki ya yi karatu, ki rasa shi, wata rana za ki ga sakamako. Wannan yana daga cikin abin da iyaye suke kamata su sani. Magana na na biyu zuwa ga 'yan uwa waɗanda suke tsayuwa akan wannan aiki, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk wanda ke wannan aikin, ba wanda zai iya biyan shi. Aikin maraya, hidiman maraya, ko gwamnati ne ta ce za ta yi shi, wallahi sai ta yi da gaske. Ko gwamnati ne, a barka da ɓangaren abincinsa kaɗai za ka sha mamaki, ballantana ɓangaren karatu, ballantana ɓangaren sutura, ballantana ɓangaren lafiya. Ciwo yana zuwa babu notice. To don haka so ya waɗanda da Allah ya ɗora muku wannan, ina taya ku farin ciki. Sannan ku ƙara haƙuri, ku ƙara haƙuri. Aikin jama'a yana da wahala, yana da wahala ƙwarai da gaske. Dole za ka ji ka ƙi ji. Wani abin gashi ka san yanda yake, wani ma za ka ji ya murɗe shi, ya canza masa ma'ana. Kada kai fushi, kada ka fasa saboda wani. Ubangijin da kake don shi yana gani, ya san me ke zuciyarka. Kuma duk in kana so ka samu ƙarfin gwiwa a wurin taimakon maraya, ka tuna kai ma wata rana naka za su zauna cikin maraiciya, kake so a mu'amalance su. Idan ka tuna wannan, zai taimake ka wurin kar ka gajiya da taimakonsu. Sannan wallahi bari ku ji, duk wanda ke ɗawainiyan marayu, ni ina da fahimtar cewa galibin ɗaukakar da yake samu daga Allah sanadiyar marayun nan ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya dafa masa a rayuwa sai da Allah ya ɗaga ambatan shi. Ka duba tun daga Halimatu Sa'adiyya da su Suwaiba, tun da yana ƙarami suka riƙe shi, gashi nan har yau shekara 1000 da ɗoriya ba a shafa ambatansu ba. A lokacin ba su suka fi kowa kuɗi ba, ba su suka fi kowa sarauta da mukami ba, ba su suka fi kowa dukiya ba, amma kuma har yanzu dai su ake ambato a doron ƙasa. Saboda me? Sun jingina da rayuwar maraya, sai Allah ya ɗaukaka asalin wato darajansu. Daga ƙarshe ina so in kira zuwa ga dukkan wanda Allah ya ba su dama da hali da suke taimakawa. Na farko muna roƙo Allah su ma ya saka musu da alkhairi. Sannan abu na biyu shine, don Allah mutane su rufe ido su jajirce. Taimakon marayun nan yana daga cikin abin da ke saukar da rahama ga al'umma gaba ɗayanta. Yana daga ciki. Iyayen yaran nan ba laifi suka yi ma Allah bai ɗauki rayuwansu ba, kuma hanzari Allah ya musu muwe mana jinkiri saboda iyayenmu ba. A'a, lokaci ne in yayi kowa zai amsa kiran Allah. Don haka taimakon yaran nan kaman ana dasa wata gobe mai kyau ne a cikin al'umma. Duk yaron da ya san an taimaki rayuwan shi, an kula da shi, wani yaron ma ba abinci ko kuɗi za ka ba shi ba, ya kangare ne, ya fi ƙarfin mahaifiyan. Guardian and Counseling Committee, ina fata akwai su a cikin waɗannan abin nan ɗin committee ɗin. In babu, ya kamata a samar da shi. Duk a kwamitin marayu ya kamata karanci akwai committees guda huɗu waɗanda kar a yi sakaci da su. Na farko su ne education committee, kwamitin kula da ilimin marayu, saboda duk wanda ka bashi ilimi, ka bashi rayuwa mai kyau. To ya zamto akwai kwamitin ilimi. Daga cikin shawarwarin da muke da shi a gurguje akan wannan kwamiti shine kuɗaɗen da ake kashewa. Na ji an faɗa, mu a Mu'az bin Jabal a duk bayan wata 4 ba mu kashe ƙasa da naira 600,000 zuwa 700,000 a kuɗin makarantar marayu. Don haka a shekara ba mu kashe ƙasa da naira miliyan 2 da ɗoriya a makaranta kaɗai, banda abinci, banda matsuguni, banda rashin lafiya, wanda akwai yaran da duk sati sai an kai su asibiti, akwai wanda sai an rinka canza jinin jikin shi ana sa masa wani. To wannan ba taimakon Allah ba, ta ina za a iya shi? Don haka na farko kwamitin education, ilimi, a duba a ga inda yaran nan suke, waɗanda ba su zuwa makaranta cikinsu, a duba unguwan da suke akwai makarantu, makarantun nan ko na gwamnati ko masu zaman kansu na kuɗi, a je a samu masu makarantun, ko da ba musulmai ba ne su, a yi magana da su cewa akwai marayu. Saboda shi maraya ba wanda ya laifi. Shi yasa kowa ma in dai maraya ne ana taimakon shi. Baka damuwa da cewa naka ne ko ba naka ba ne, in dai maraya ne kawai a taimake shi, kai ma Allah zai taimake ka. To a duba wannan a gani in akwai makaranta kusa da inda suke, a je a zauna da makarantar: muna da marayu kusa da ku wanda catchment area ne na inda kuke business da sauransu. Shin akwai gudunmuwar da kuke da niyyar za ku ba waɗannan marayu? Za mu iya samun 100% scholarship ko za mu iya samun discount a kuɗin makaranta? Duk wanda aka samu nasara ne. Idan an samu, sai a samu file a buɗe a makarantar na association ɗin, na organization ɗin. Wannan file ɗin a cikinsa a samu education committee da za su rinka zagaye makarantu suna ganin attendance ɗin yara.
Shin yaron ma yana zuwa makaranta, ko biyan masa kuɗin makaranta muke amma ba biyan buƙata? Da akwai iyayen da suke da matacciyar zuciya. Yanzu nake faɗa ma malam, mun taɓa biyan ma yaro kuɗin makaranta mai tsada saboda irin kwakwalwar da Allah ya bashi. Muka ware shi, ana bashi kulawa saboda an hangi haske a rayuwarsa. Wallahi ku yi mamaki, mahaifiya ashe talla take ɗaura mai, bai zuwa makaranta. Kaga wani ci bayan tunani, kashe kai, kin kashe kanki kina tsaye, wa zai amfana da shi fiye da ke? To akwai irin waɗannan iyayen wanda suke da ci bayan tunani. Da haka a samu a education committee, in kwamitin mutum takwas ne, su raba, a ce duk sati mutum biyu su zagaye makarantu yadda ba za a gaji ba. In biyu sun yi, next week wasu su yi, batch by batch. A duba na farko attendance, wai yaron ma yana zuwa makaranta? Idan baya zuwa, me yasa bai zuwa? Kila bai da lafiya, yana kwance a gida ba lafiya. Sai a kira 'yan health committee masu kula da lafiya: muna da mara lafiya unguwa kaza, ku je ku kai shi asibiti. A'a, yaron nan bai zuwa makaranta, abin da ya sa shi ne bai zo ba. An je, ina mahaifiyan? Ta tura shi talla. Sai a bata warning, sai a bata warning: idan muka ƙara zuwa makaranta yaron nan an tura mai talla, za mu aje miki marayanki, mu ɗauko wanda ta shirya, mu ɗauki nauyin nata. Haka ake yi. Duk wanda bata shirya ta fita daga maraici ba, aje ta ake yi. Babu maraya sai rago. Wannan tunanin shine tunanin da zai raya mu. Idan ba mu ji da gaske muke yi ba, za mu fita. Duk muna yunkura, Allah zai ba mu mafita. Ana yunkura, kar ku bari tunaninku ya mutu, tunanin yaran na ya lalace. Ba a haka. A yunkura a ɗaga. Wannan su ne education committee. In za su sa yaro a makaranta, a sa shi a makarantar da ba za a exposing ɗinsa to hazard ba. Kila akwai makaranta a tsallaken gidansu yadda ba su ya tsallaka titi ba. Idan akwai babban titi a hanya, bai da mai raka shi makaranta, ga wata makarantar da ita ma daidai take da wancan, a sa shi a wannan wanda ba sai kullum ya tsallaka titi ba saboda tsaro. Sannan na biyu, a duba ɗan abin break, ko yaya ne, ko da ₦50 ne. Ba kuɗin za a ba iyayen ba, za su kashe. A samu mai shago, a aje littafi, a yi lissafi: yaron nan yanzu kwana 20 yake zuwa makaranta a wata, ga kuɗin biskit ɗinsa da juice, duk in ya zo ka bashi, in zai wuce makaranta ya amsa. Saboda ka sa yaro a makaranta baka bashi ɗan abin tara, kana koya mai sata ne. Zai ɗauki na wani yaron don bai da hankali, ko roƙo, ko kuma ya samu mutuwar, ya ga shi ba kowa ba ne yanzu, shi bai da baba, shi yasa bai da gata. To wannan yana daga ciki. Kuma in mai shagon bai bashi ba, ba zai shiru ba. Inda yaro ne yana za ce, "Mama, ni fa yau bai bani biskit ɗina ba." To daga nan kaga sai a mai magana: ran kaza yaro ya ce ba a bashi. Eh, ai na je kasuwa ne. To yanzu ya zama kwana 21 zaka bashi, ba 20 ba, saboda jiya baka bashi ba. Duk irin waɗannan suna ciki. Haka nan health committee shi ma a duba asibitin da ke kusa, waye wanda zai iya ba da gudunmuwa. Akwai waɗanda likitoci ne, Allah ya sa tausayi a zukatansa, asibitocinsu masu kemis kemis da ake da shi. Idan yaro bai da lafiya, ina fata an musu kati ko malam? Kowannen sai yana da kati? To yawwa, ai ƙoƙari ai musu kati. Duk marayan ku yana da kati, ta yadda in bai da lafiya, roƙi mai kemis, ko ba kuɗi, in ya zo da Allah, in da ya nuna wannan katin kuma an duba shi ne, ko ba mu zo ba, a bashi magani, saboda ciwo bai jiran wani. A taimake mu a bashi, kuma a yarda za a iya bin mu bashi da Allah, ko da bai da yawa. Mu kuma mun ga muna da kuɗi, za mu yi ajiyewa a kemis, a rinka tabawa a hankali. In an ba maraya ba, ko ba mu iso ba, inda ya zo da kati da mahaifiyarsa, za mu kira a waya, in shine a yi masa magani. To waɗannan su ne abubuwan da a taƙaice, suna da yawa. Sai wurin welfare committee, kula da jin daɗinsu da walwalansu. Irin waɗannan kayan da Allah ya sa aka samu, Allah ya saka muku da alkhairi. Nesa da ƙofa a samu, muna da 'yan kasuwa waɗanda suke masu tausayi, suna nan a Central Market, waɗanda suke kasuwa. Da Allah wane, in za ka taimaka ko da atamfa guda ɗaya ne duk wata za ka iya bamu, ko wata 2, wani zai ce ni atamfa zan baku. Wani mai provision zai ce duk wata ku zo ku karɓi sabulu guda ɗaya, ba matsala. In ana wannan zai saving muku kuɗin da kuke tarawa. Maimakon kuɗin da aka tara za a kai su asibiti kuma a sai musu kaya, yanzu wani ya ba da kaya, sai kaga an sauƙaƙe. Muna fatan 'yan siyasanmu da suke zuwa kamfen, za ka gan inda lokacin kamfen ne yanzu duk wurin nan cike da 'yan siyasa yake, cike yake da su ɗib. Kowa zai zo ya alkawari da na ƙarya da na gaskiya, ya faɗa, ya ruba, ya cika baki ya yi. To yanzu yau dai kun gani, ga sunan, ina suke? Ina suke? An ci to in ma akwai sun dai, na san ba su da yawa, sai waɗanda dama can suna da kishin al'ummansu. Amma dai mafiya kasansu ba su da wannan tunanin, sun fi son wurin da za su je su yi ƙarya, da sun samu mulki su watsar da mutane. To kura ta san gidan mai babban sanda, sai ku shirya.
Daga yanzu duk wanda ya zo zai muku kamfen, ya aje ma marayunku miliyan 1. In ya ci zaɓe shi, dama guduwa suke, to bai gudu ya bar ku ba. In bai ci ba, Allah ya bashi ladan abin da ya aje. Ba shi kenan ba? Duk wanda ya zo a samu blueprint, blueprint. Jama'a, ku zama wayayyu gogaggu. Haka suke yaudaran mutane, haka suke yi. Yanzu duk da yawa sai zo su yi alkawari kuma sai su tafi, shi kenan. Kuma wannan abun taimakonsa ake, su da Allah ya ɗaura musu nauyin al'umma. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Saboda haka muna kira gare su su ji tsoron Allah kuma su taimaki bayin Allah. Alƙawuran da suka yi da dabaran da suka yi aka yi ta tara musu ƙuri'a, inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji na madakata, yana jira ya ga abin da kowa zai yi. Ina fatan in sun ji kiran nan, Allah ya sa kafin rana ta faɗi wani ya kawo muku miliyan 10 ya ce gashi nan ku ɗan fara taɓawa kafin ya yunƙura. Haka suke yi. To suna siyan ma 'yan matansu wayoyin miliyan 4, miliyan 5. Wani na siyan ma budurwarsa motar naira miliyan 18. Don haka suke yi. Laifin mai maraya ya muku, abokin annabinku, a watan rahama ku kasa jin rahaman jama'a. Sau da haka muna kira ga masu hannu da shuni da masu dukiya da masu faɗa aji, to ga rananku, Allah yana neman ku, ku taimaka. Wannan taimakon ba wani za ku yi ma ba, marayun nan ga sunan duk ana ganin su, ga sunan a zahiri. Saboda haka Allah ya sa rahama a cikin zukatanmu gaba ɗayanmu kuma ya ba mu ikon taimakawa. Zan ba da naira 10,000 a mahaifiyata da ta rasu, Allah kai rahama kabarinta, a matsayin na gudunmuwa insha Allah. Allah ta'ala ya sa mu tashi lafiya. Allah kuma ya saka ma iyaye da malamai da jagorori da suka halarta. Allah kuma ya amshi ibadan da muke yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ga shi Malam Ismail, Allah ya maka albarka, Allah ya raya ka akan shari'a. Masha Allah. Yawwa soja, an gaishe ka. Masha Allah.
Aisha Buhari.
Ke ce Amina? To Allah ya miki albarka, Allah ya raya ku akan shari'a.
Ummu Salma Salisu.
Allah sannunku da ƙoƙari, Allah ya amsa. Masha Allah. Ke ce Aisha? Allah ya miki albarka. Masha Allah, masha Allah, barakallahu fik. To amin, amin Sheikh, na gode. Masha Allah, to amin.